Isra'ila ta fara sakin fursunonin Falasɗinawa 110 a ci gaba da musayar da mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Faransa ta umarci sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 su janye daga gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Babban bankin Turai ya yi ragin kuɗin ruwa don haɓaka ci gaban kasuwanci. Isra'ila ta fara sakin fursunonin Falasɗinawa 110 a yau Alhamis bayan hargitsin da aka samu da mayaƙan Gaza a yayin sakin 'yan Isra'ila uku da Hamas ke garkuwa da su da kuma wasu 'yan Thailand su biyar, lamarin da ya janyo jinkirin sakin fursunonin. Tun da farko ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce zai dakatar da sakin fursunonin har sai sun samu tabbacin tsaron lafiyar mutanensu da aka sako. A waje guda dai daga cikin fursunonin Falasɗinawa da Isra'ila za ta sako sun haɗa da ƙananan yara 30. Wani ɗan jarida na kamfanin dalancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa ya ga motocin safa ɗauke da fursunonin sun bar gidan yarin Ofer da ke yankin gabar yamma bayan da Isra'ila ta ce ta sami tabbaci daga masu shiga tsakani don kare 'yan Isra'ila da Hamas ɗin ta sako. Wannan dai shine karo na uku da ake musayar fursunoni a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma ta ranar 19 ga watan Janairu domin kawo ƙarshen yaƙin a Gaza. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gana da shugabannin Hamas yayin ziyarar da ya kai Qatar, inda suka tattauna kan sake gina Gaza, a cewar ƙungiyar ta Hamas wadda ke da ofishinta a Doha. Manyan shugabannin Hamas ɗin sun halarci taron, ciki har da shugaban majalisar Shura Muhammad Darwish da kuma babban mai shiga tsakani Khalil Alhaya. Tattaunawar ta kuma taɓo halin da ake ciki na aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Araghchi ya kuma gana da ministan wato Prime Minister Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Sani, inda suka tattauna kan Gaza da yankunan Falasɗina da Isra'ila ta mamaye da kuma Siriya, a cewar wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen Qatar. Faransa ta umarci sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 su janye daga gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki da 'yan tawayen na M23 suka ƙwace iko da birnin Goma na gabashin Congo. Faransa ta kuma jaddada suka kan farmakin da 'yan tawayen na M23 suke kaiwa a Congo. Ministan harkokin wajen Faransa ya buƙaci wato ya kai ziyara Kigali, babban birnin Rwanda, bayan ziyarar da ya kai Kinshasa. Paris ɗin da ta gana tana goyon bayan yunkurin ƙasashen Angola da Kenya na shiga tsakani don tattauna shirin sulhu tsakanin Congo da Rwanda. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai sanya hannu kan dokar musamman ta shugaban ƙasa ta samar da wurin da za a tsugunar da 'yanci rani kimanin 30,000 a sansanin gwale-gwale na Guantanamo kafin kammala shirin mai da su ƙasashensu na asali. Trump ya ce zai umarci ma'aikatar tsaro da kuma ma'aikatar tsaron cikin gida su fara shirin gabanin sanya hannu kan dokar. Ya ce za a yi amfani da sansanin na Guantanamo ne wajen ajiye 'yanci ranar da suka aikata manyan laifuka waɗanda ke yin barazana ga al'ummar Amurka. Babban bankin Turai da wato na ƙasashe 20 masu amfani da kuɗin bai ɗaya na euro ya yi ragin kuɗin ruwa da kimanin kashi 2.7 cikin 100. Ragin kuɗin ruwan wanda dama aka tsammaci bankin zai yi shine karo na huɗu a jere da bankin ke ragin kuɗin ruwa. Babban bankin Turan na yin sara yana duban bakin gatari wajen rage kuɗin ruwan don ba da dama ga masu buƙatar karɓar bashi a banki. Sai dai kuma duk da cewa matakin na iya haɓaka ci gaba, a waje guda kuma masana na ganin yana iya haifar da tsadar kayayyaki. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa masu ruwa da tsakiya kan aikin hajji a Najeriya sun mai da martani akan dakatarwar da aka yi wa kamfanin sufurin jiragen sama kenan na Max Air.
To amma bar mu fara da batun buƙatar sakin habararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. Gamayyar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ƙarƙashin wata ƙungiya daga Amurka na kiraye-kirayen sakin habararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Ƙungiyoyin suna masu neman shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya saki habararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Ƙungiyar ta Vanguard da ke da cibiyarta a Amurka ta ƙaddamar da wannan kamfe ne da nufin tunatar da duniya halin da hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar da mai ɗakin sa suke ciki. A wannan kamfe da ta ƙaddamar haɗin gwiwa da waɗansu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da demokrasiya na ƙasa da ƙasa, ƙungiyar ta Vanguard ta buɗe wani shafi ta hanyar yanar gizo wanda jama'a kan iya zuwa a cikinsa su sa hannu da nufin neman a saki hamɓararren shugaban ƙasar da kuma samun ƙarin bayanai kan tarihinsa da ta gwagwarmayar da ya a fannin demokradiyya. Dokata Maira da Malam Canga Chalimbo na daga cikin 'yan Nijar da suka kawo goyon bayansu ga wannan kamfe.
Tasirin da nake ga wannan kamfen in za ta iya yi shine ta gwada ma duniya cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum yana da masu goyon bayan shi sosai da sosai a Nijar. A yanzu ka fito ka yi magana ne a Nijar in yana da wuya. Kenan wannan kamfen in dama ne da aka ba mutane kowa ya zo ya faɗi gwargwadon bakinsa, zai gwada ma duniya cewa ke har yanzu akwai masu goyon Muhammadu Bazoum.
Kar ku ga kamar daga wajen da ake wannan kiraye-kiraye, a'a, wallahi murya miliyoyika ne a cikin Nijar suke wannan murada a saki shugaba Bazoum, saboda sun san ba a ka'ida ake tsare da shi ba, saboda shi da ya nuna cewa Nijar iya son Nijar kuma a cikin Nijar yake so ya zamna. Yasa muke kiraye-kiraye daga nan waje a saki wannan bawan Allah.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin da ganin kiraye-kirayen da magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar na ciki da wajen ƙasar ke yi na ganin sai an mayar da shi kan kujerarsa ta mulki na daga cikin abubuwan da ke haifar masa da tarnaki. Alhaji Baba Almakiya, shugaban ƙungiyar Sedel Barde Ash Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Tun lokacin da aka yi juyin mulki, mu muna cikin wa'anda sun kaso Bazoum Muhammad ya ba da haɗin kai, ya rungumi kadara, ya kalli ƙasa, ya kalli Allah, ya kalli kuma al'ummar Nijar wadda bata mishi komai ba. Ai kun ga lokacin nan ana cewa an tilasta ma 'yan Nijar, wani suna cewa ba ma ɗan Nijar ba ne, da Allah ƙarto ya an kai. Ai sai da zama shugaban ƙasa ko yayi shekara 2 da 'yan watanni. Kenan wanga lokaci ne da Allah ya ɗiba masa mizani ya ƙare wannan. Su shekara suna kamfe banza ne don saboda matsala ta mu ce mu tsakaninmu na Nijar.
To amma Malam Abdurrahman Alkasum, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar Nijar, na ganin wannan kamfe ba shine hanya mafi a'ala ba wajen fitar da haɓararren shugaban ƙasa daga ƙangin da yake ciki.
Duk wata magana wadda za ta taso daga waje, musamman daga ƙasashen yamma, wadda ke neman citar da shi Bazoum cikin wannan abu, to in ba su yi hankali ba suna iya ƙara dirmiya shi. Kenan su riƙa kwatanta ma duniya da kuma cikin gida duk wata maslaha da ake iya samu, hanyar da za a bi nan cikin gida ne za a binta, ko wasu laccizawa malama ko wasu 'yan siyasa ko tsohin shugabanni.
A wannan Juma'a ce dai haɓararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa ke kwashe kwanaki 555 cir a tsare a hannun sojojin. Kuma duk ƙoƙarin da ƙasashen duniya suka yi na ganin an sake su ya zuwa yanzu ya ci tira. Abin jira a gani a nan gaba shine tasirin da wannan sabon kamfe da aka ƙaddamar za yi wajen shawo kan hukumar mulkin sojan kansu sake shi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai jigon rahotanninmu kan cikar wa'adin ficewar AES daga ECOWAS. Al'ummar Difa da ke Nijar sun nuna gamsuwarsu kan ficewar AES daga ƙungiyar ECOWAS, duk da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi kenan da kuma dangantaka tsakanin al'ummar yankin da mazauna shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Koya makomar tsaro da harkar kasuwanci a shiyar? Musa Mani Taraki na ɗauke da rahoto.
Zagayowar ficewar Nijar daga ECOWAS ko CEDEAO a cakuɗe da maganar tsaro, yanayi irin na Difa na ci gaba da jawo tsokaci dubi da Nijar da Najeriya na da maƙaddari guda, matsala guda. To koya za a yi kar da ficewar ta Nijar daga ECOWAS ko CEDEAO ta mayar da matakan tsaro baya? Inusa Muhammadu da aka fi sani da suna Kamfari, tsohon ɗan majalisar shawara ta jihar Diffa.
Me ya za a yi su da mu da su mun zo mun zama dama ECOWAS kenan, babu magana ta Nijar ta fita, amma ƙasar makwabtan mu da muke tare da su suna cikin ECOWAS. Kenan mu da su yanzu zama za mu yi mu ga ya za mu yi mu yi maganin rashin tsaro da
Dangance da ficewar ta Nijar daga ECOWAS ko CEDEAO, tasirin shi akan tsaro tsakanin Najeriya da Nijar, 'yan Najeriya da ke hijira a nan Difa sun toho albarkacin bakinsu.
Idris Abubakar, fita daga ECOWAS Nijar da ta yi alheri ne. Suka ga haka suka ci to gwara su fita daga ƙungiyar, in sun fita za su samu sauƙi insha Allah.
Malam Ahmed Sale, wato fita daga ƙungiyar ECOWAS, fitansu ɗin yana da kyau saboda dalilai na tsaro da sauransu. Menene suka taɓa yi wa Nijar a zamansu na ECOWAS?
Wani fage da Nijar kin da Najeriya ke yaƙi kafaɗa da kafaɗa da 'yan ta'adda shine tafkin Chadi. A mahangar Hassan Bello Abubakar, wani ɗan farar hula, in ba don ƙungiyar CBLT na da dakaru da hannun agogo ya koma baya.
Tunda ita Najeriya tana cikin CEDEAO, Nijar kuma ta hita daga cikin CEDEAO. Wannan abu ɗaya kenan. Na biyu, Nijar da Nigeria da Cameroon da Chad sun girka sojoji domin yaƙi da ta'addanci a nan tafkin Chadi, wadda take da cibiya a N'Djamena. Za ta yi ƙoƙari kuma ta ci gaba da aikinta. A nan kin ba a san matsala ba, tunda matsalan menene da CEDEAO ce ta samu matsala suka yi tarkacin CEDEAO kenan fullansu na cikin CBLT tsakanin Nijar kin da Najeriya da Cameroon da Chad, kuma wannan dakarun su ne suke yaƙi da ta'addanci a nan cikin yankin tafkin Chadi.
Dangance da ficewar ta Nijar daga CEDEAO ko ECOWAS da ma tasirin shi akan yaƙin da wannan ƙasar ke yi a tafkin na Chadi, Ali Ibrahim da aka fi sani da Manomi, wani ɗan ƙasar Chadi, na ganin akwai nasara.
Wannan janyewa da ke ECOWAS ba abin da zai shafi Nijar insha Allah. Wannan matsalolin da muke ciki insha Allah za a samu sauƙi. A'a, hujjojina a game da kasan su sojojin da suka karɓa mulki sun sa kishi ne ga ƙasar nan.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To a daidai lokacin da ake bayyana fargaba kan karuwar taɓarɓarewar tsaro a gabar tafkin Chadi sakamakon ficewar jamhuriyar Nijar daga haɗakar rundunar sojojin ƙasashen da ke gabar tafkin Chadin da suka hada da Najeriya da kamar da Chadi, inda hukumar wato kula da raya tafkin Chadin kenan a gefe guda ta ce har yanzu Nijar na cikin haɗakar tabbatar da tsaro.
Tun lokacin da aka fara samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen Najeriya da jamhuriyar Nijar ne ake bayyana damuwa saboda yadda ita ƙasar Nijar ta rage yawan sojojinta a rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen bakin gabar tafkin Chadi, a wani mataki da ake gani na neman ficewa daga rundunar ne baki ɗaya. To ganin yadda jama'a ke nuna damuwa ya sa hukumar kula da raya tafkin Chadi ta ce babu fargaba saboda wannan haɗaka ta sojoji da suka haɗa da na ƙasashen Nijar da Kamaru da Chadi da Najeriya za su ci gaba da harkoki da jamhuriyar Nijar, tunda a hukumance bata fice daga haɗakar ba. Ambasada Nuhu Mamman shine babban sakataren hukumar kula da raya tafkin Chadi, ya kuma min ƙarin bayani kan matsayin na ƙasar Nijar a haɗakar rundunar sojojin da ke yaƙi da ta'addanci a bakin gaɓar tafkin.
Nijar sun rage yawan sojojinsu ne, ba su janye duka ba, kuma ba su fita daga wannan rundunar da muke da wata Multinational Joint Task Force. Ba su fita ba har yanzu, kuma muna dan hudda da su dai ba kamar yadda aka saba yi ba, da abin ya rage, but muna nan dai tare, ana ƙoƙarin cewa dai a ga cewa an zauna tare, an yi aiki tare.
Sai dai masana da masharhanta da ma ɓangaren hukumomi na Najeriya na ganin yanayin abin tsoro ne saboda akwai yiwuwar samun gibi a wannan runduna saboda janyewar sojojin jamhuriyar Nijar. Alhaji Abubakar Gamandi shine shugaban masu hada-hadar kifi a bakin gabar tafkin Chadi, ya shaida min cewa matakin rage sojojin da jamhuriyar Nijar ta yi yana da ban tsoro.
Ragewansu ko kuma janyewansu ko kuma kwaɗayin janyewansu gaskiya zai kawo matsala. Zai kawo rabuwar kawuna a tsakanin hatta ba masu jami'an tsaron ba, har a talakawa ma gaskiya zai kawo shakku sosai da su.
Anan wani shawara kuke bayarwa?
Kowa ya aikin da ya kamata, ba su ba kadai, har su sojojin, har talakawa, sarakuna, dukkan mu haɗu mu yi abin zai cece mu. Amma yau wannan ya ce ba daidai ba, wannan ya ce daidai, ai an san daidai, to a nemi daidan ma ai daidai din.
Daga ɓangaren rundunar tsaron Najeriya kuwa, ƙarfafa kira suka yi ga jamhuriyar Nijar da ta dawo su ci gaba da aiki da suke yi na tabbatar da wanzar da zaman lafiya a yammacin nahiyar Afirka. Janar Christopher Musa shine babban hafsan tsaro na Najeriya.
I'm very happy and glad to hear that the governor of Difa is here.
Ya ce, na ji daɗi da ya kasance gwamnan jihar Diffa yana nan wurin. Ina shaida masa da sauran jama'ar mu cewa mu 'yan gida ɗaya ne, saboda haka babu wani rashin jituwa da ba za mu iya magance shi ba. Yana kira gare su da su dawo mu ci gaba da aiki tare a matsayin mu na 'yan uwan juna, za mu samar da nasara da ci gaban nahiyar Afirka.
For the good of Africa.
Sai dai har yanzu masana na ganin matuƙar ba a magance barakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka da juna ba, akwai wuya a iya magance matsalolin rarrabuwar kai da aka samu, wanda kuma tun yanzu ya fara yin illa ga ƙoƙarin da ake yi na magance matsalolin yankin. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sako kan dambarwar ficewar AES daga ECOWAS.
DW ra'ayin malamai.
A hukumance, ƙungiyar haɗaka ta yankin Sahel AES da takwararta ta raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS sun raba gari.
Wannan abu ne mai tada hankali. Na biyu, gashi sun yi ma Faransa tawaye.
To sai dai ƙungiyar ECOWAS ta ce akwai wata dama na ganin ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar ɗin sun yi fifa iya komas baya. Domin ko ta faɗaɗa matakin har zuwa nan da watanni 6 masu zuwa, kana za ta ci gaba da tattaunawa da su ta fuskar diflomasiyya. Shin wai ma ta kaka wannan batun rabon aure zai shafi al'ummomin ƙasashen yankin?
Takardun da ake cewa ɗan Nijar ɗin da duke cikin Najeriya sai ya sannan ya shiga Nijar. Wallahi akwai wani bai ma san yadda yake rubuta sunan shi ba.
Shin ya AES da ECOWAS za su haɗu don magance zaman doya da manjan da shugabannin ƙasashen su ke yi don ciyar da al'ummomin su gaba? Wannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Wani rahoton Bankin Duniya ya bayyana cewa kashi 66 bisa ɗari na yara 'yan mata ba su wato kammala matakin karatu na ƙaramar sakandare a Najeriya, wanda hakan ke zama barazana ga rayuwarsu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Azima da Aisha dai wasu 'yan mata ne masu tsakanin shekaru 10 zuwa 13 da haihuwa, da kuma na iske can cikin wani ƙauyen Jere da ke wajen babban birnin tarayya na Abuja. Kuma dukkaninsu na sana'ar talla maimakon kasancewa cikin aji kamar ragowar yara.
Sunana Aisha.
To gashi na ga kina talla da rana, me yasa baki je makaranta ba?
Talla ne ya hana ni.
Iyayenki ne suka ce ki bar makaranta ki je talla?
A'a. Ba kai ƙarfe 4 ba.
A ina ke makaranta?
A Zara.
Wace irin makaranta yake?
Islamiyya.
To magana boko ba kina zuwa ko ba ki zuwa?
A'a, ba na zuwa boko. Ba sa ni boko ba. Azima. Talla nake.
Ina kike kai kuɗin talla ɗin?
Gida.
Nawa kike yi a kusan kullum daga wannan abu rake da yake saiwa?
3,000.
To Azima, in za a ce ki tafi makaranta za ki so ki je makaranta?
Eh.
Labarin 'yan matan guda biyu dai na zama labarin miliyoyin 'yan mata a ɗaukacin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ƙasar da ke kallon ƙaruwar yara da ba su dama ta karatu yanzu haka. Wani rahoto na Banki na Duniya dai ya ce kaso 66 cikin 100 na 'yan matan da ke ƙasar ba su damar kaiwa zuwa makarantar ƙaramar sakandare a halin yanzu. Najeriya da yanzu haka ta cire tutar zama ta kan gaba wajen komawa baya bisa karatun 'yan mata a duniya baki ɗaya. Duk da cewa dai can cikin batu na takarda ƙasar ta rattaba hannu bisa yarjejeniyoyi na kare 'yancin yara. A zahiri na rayuwa dai miliyoyin yara a cikin tarayyar Najeriya ba su dama ta karatu duk da kirarin gwamnatoci a jihohin ƙasar daban-daban. Hajiya Inna Ciroma dai tsohon ministan mata ce a ƙasar da kuma ta ɗauki lokaci na fafutukar tabbatar da 'yancin 'yan matan.
Na zagaye ƙasar nan duka states ɗinmu 36, na zagaya na je na roƙe su akan cewa a tabbata cewa an yi adopting Child Right Act. Idan an yi wannan zai taimaka mana. To gwamnatocin kudu suka yadda, amma gwamnatocin arewa ba su yadda ba. To yanzu wannan abin da kake faɗan, wallahi in aka bincika yawanci a arewa ne abin muke da wannan damuwa na yara 'yan mata da wadda ba sa makaranta, suna yawo suna tallace-tallace, ana musu fyaɗe, ana wulaƙantar da su.
Akalla 'yan mata miliyan kusan 8 ne dai ba su zuwa makaranta a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Shi kansa Bankin Duniya da na jagoranta wani sabon shirin sake koma 'yan matan zuwa aji. To sai dai kuma a tunanin Abdulaziz Abdulaziz da ke bai shugaban ƙasar shawara cikin kafafen labarai, koma zuwa ajin zai nasara ne da haɗin kai iyayen yara a ko'ina a tarayyar Najeriya.
Babu abin da za a iya yi na ka zo ka gani idan iyaye da kansu ba su yadda cewa 'ya'yansu ɗin nan su je makaranta ba. Amma a ɓangaren ta gwamnati tana iya matuƙar ƙoƙari, musamman wannan matsala ko matsala ta karatun yara mata, wanda musamman a arewacin Najeriya matsala ce babba. Akwai tsari ma da muka zo wannan gwamnati ta zo ta tarar Na program wanda Bankin Duniya ɗin yake ba da gudunmawa wajen aiwatarwa domin ƙoƙarin a taimakawa iyaye waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi domin su bar 'ya'yansu su ci gaba da zuwa makaranta, wato wannan tsari na Agile wanda ana yin shi a yawancin jihohinmu na Arewa.
Talauci da ya kallo miliyoyin koma talla game da aure na wuri da ya kwashe sama da kaso 35 cikin 100 na 'yan mata.